Shin mecece lambar Tax Identification Number TIN da ake tafka muhawara a kanta? Hukumar tattara haraji ta Najeriya FIRS ta ce dole duk wani ɗan Najeriya wanda samunsa ya kai biyan haraji ya mallaki wannan lambar. Keɓaɓɓun lambobi ne guda 13 da FIRS ko kuma hukumomin karɓar haraji na jihohi ke bayarwa ga masu biyan haraji domin tantance dalilin biyan harajin nasu. Kuma kowane mai biyan haraji yana da lambar guda ɗaya ne kacal. Shafin hukumar tattara harajin ta Najeriya FIRS ya ce duk wani mutum da ke samun kuɗaɗen shiga a Najeriya, ko dai ta hanyar aiki ko kasuwanci ko sanya hannun jari da sauransu, dole ne ya mallaki wannan keɓaɓɓiyar lambar ta TIN. Lambar na taimakawa hukumomin karɓar haraji bin diddigin masu biyan haraji a tsawon shekaru. Shafin na FIRS ya zayyana wasu hanyoyi da ya kamata waɗanda suka cancanci wannan lamba su bi domin samun tasu. Ta hanyar yin rajista a intanet a shafin Joint Tax Board. Mutum zai iya ziyartar ofishin FIRS ko hukumar tattara haraji ta jiharsa mafi kusa da shi, ko kuma ta hanyar ejen da ke tattara haraji wanda aka tantance kuma aka amince ya yi hakan. Shafin FIRS ya nuna wasu abubuwa uku da ake buƙata domin yin wannan rajista. Takardar haihuwa ta gaskiya, lambar asusun banki ta BVN, tsohuwar lambar TIN, amma ga wanda yake da ita a baya. A'a, ba gaskiya ba ne, kamar yadda hukumar FIRS da kwamitin shugaban ƙasa na yi wa kuɗi da tsarin karɓar haraji garan bawul suka tabbatar. Shin kun cika ƙa'idojin kasancewa masu biyan ƙasa haraji? Idan haka ne, sai ku garzaya ku yi taku lambar kafin watan Janairun 2026, lokacin da sabuwar dokar haraji za ta fara aiki.